Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'i. Tambaya da amsa akan abin da ya shafi zaitun. Wanda ya tambaya yi tambaya ne akan abin da ya shafi ganyen. To fa'ida ce za mu ba ku, fa'ida 10 wanda ganyen zaitun yake yi a jikin ɗan adam. Fa'idoji 10 wanda ganyen zaitun yake yi a jikin ɗan adam. Na farko, ganyen zaitun busasshen wanda aka dafka shi ya zama gari, ya zama foda, a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana dafawa kamar yadda ake dafa shayi. Bayan an dafa shi sai a sa zuma, sai a riƙa sha. To menene amfanin shi, kuma wasu fa'idoji yake da su, wasu magunguna yake warkarwa har guda 10? Na farko, idan kana shan ganyen zaitun zai inganta, zai kuma ƙara lafiyar fatar jikinka. Idan mutum ne kai mai fata wadda take da gautsi ko take da wato tantani-tantani ko take da saɓa, to riƙa dafa ƙaramin cokali na garin zaitun, zai inganta lafiyar fatar jikinka. Sannan shan ganyen zaitun, duk mutumin da yake ciwon zuciya ko yake da ulcer, ya riƙa dafa ƙaramin cokali na garin ganyen zaitun. Bacin ya dafa shi sai ya sa zuma. Za ka yi mamaki cikin yardar Allah yanda zai wanke ya gyara maka zuciyarka. Idan mutum yana fama da sanyin ƙashi, mutum ne wanda yake shan AC ko kuma aikin shi na ruwa ne, jidun wala hairan, wankin mota kake, ɗaukar ruwa kake, wanke-wanke kike, wanki kike, sai ya zama to sanyin ƙashi ya kama ka, riƙa ɗibar garin ganyen zaitun cokali ƙarami, a dafa shi, a tace, a sha zuma, za ka yi mana addu'a. Idan mutum yana fama da kumburin ciki ba gaira ba dalili, haka nan ko ya ci wani abu ko bai ci ba, cikin shi sai ya riƙa kumburi, dafa ganyen zaitun, garin ganyen zaitun, ka sa zuma ka sha. Ƙara ƙarfin ido, duk mutumin da yake gani hazo-hazo ko garara-garara ko dundumi-dundumi, riƙa ɗibar ƙaramin cokali na ganyen zaitun kana dafawa ko kina dafawa, ki tace ki sa zuma. Insha Allahu kika ci gaba da yi, zaki ga yadda idon ki zai riƙa kasancewa wasai. Saisaita suga, idan mutum yana da me ake kira diabetes, kana so kai control ɗinta, tana tashi tana hawa, dafa garin ganyen zaitun ka tace, amma kai kar ka sa zuma, ka sha tsawon wata ɗaya, za ka ga yadda sigarka za ta daidaito insha Allahu. Mutum sai ya ce yana jin zafin jiki, cikin jikin shi yana ɗaukar zafi, amma kai idan ka taɓa ba za ka ji zafin ba, amma shi yana jin zafi a cikin jikin shi. Ɗibi garin ganyen zaitun ka dafa, ka tace, ka sa zuma, za ka yi mana addu'a. Sanyin jiki ko ma wani iri ne, ƙaiƙayin jiki, ƙurajen jiki, sanyin da yake kama fata, ka riƙa dafa garin ganyen zaitun ko da yaushe, ya zama maka shine shayinka, za ka yi mana addu'a. Idan mutum yana fama da ciwon ƙoda ko kumburin ƙoda ko dattin ƙoda, ɗibi garin ganyen zaitun ka dafa, ka tace, ka sa zuma, za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah. Idan mutum yana fama da hepatitis B, ciwon anta, ko hepatitis C, ɗibi garin ganyen zaitun, ka ɗibi garin ka dafa shi, bacin ka dafa ka sa zuma ka sha. In Allah da za ka ga taimako cikin yarda Allah. Muna da shi ingantaccen garin zaitun, idan kana buƙata za ka iya mallakarsa a farashi mai rahusa. In kuma inda kake za ka same shi, duk inda kake a duniya, to ka samu garin ganyen zaitun ka yi amfani da shi. Waɗannan ne su ne fa'ida guda 10. Allah ya sa ku gwada.